Au, wani al'amarin daga Allah ne kawai. Allah bai kaddara za mu samu haihuwa ba har yanzu.
Haka ne. To abin da nake so da kai sai ka ta addu'a don shi ne riba aure.
Insha Allah zan ci gaba da yi kuma a taya mi.
Insha Allah muna nan muna yi.
Da samu dace.
Amin sun ba.
Wace irin gaskiyar magana ka gaya masa?
To na gaya mai cewa Allah ne bai ba mu haihuwa ba har yanzu.
Kuma fa gaskiya ne, aihuwa na Allah ne. Amma ni karan kaina abin ya fara damuna. Sai ka ce ni kaɗai ne macen da bata taɓa aihuwa ba.
Banda ke da rashin hankalinki. Yanzu waye ya miki maganar rashin haihuwa?
An yi mana. In ba a yi ba ta ya za a yi kawu ya kira ni ya zauna da ni ya tayi min masifa har ya ce wani wai zai sama maka matar da zaka aura don ta dinga aifa maka 'ya'ya?
Ba ki da hankali? To ina son gargaɗe ki. In har ba za ki girmama kawuna ba, ki ba shi darajar shi, to ke ma ba a bakin komai ki a gurina ba. Rashin kunya taki ta isa haka. In kina ji da rashin kunya.
Fadil, abin da nake so da kai ka tara hankalinka waje guda. Mata haƙuri ake yi da su.
Ai ban taɓa tunanin cewa za ta yi irin wannan rashin kunya ba. Ko kaɗan.
Duk da haka dai, na ƙara tankwara ka kai haƙuri.
Ka san me nake so in gaya ma? Gaskiya na fara tunanin yin ƙari.
A'a, ƙarin aure fa ba naka ba ne yanzu. Kar ka kuskura ka ce za ka ƙara aure, don wallahi in ka je ka ƙara aure to wallahi tension ɗin da za ka shiga sai ya fi na yanzu. Ba wai ina nufin ƙarin aure babu kyau ba ne, a'a. Sai don ina so ka saba zama da ɗaya ne, in ka saba da ita in ya so sai kai na biyu.
Shikenan. Zan yi iya bakin ƙoƙari na ga cewa na yi juriya kuma na yi haƙurin zama da ita.
Yawwa, dama na san ka da ɗaukan shawara, shikenan da.
Wai dan Allah dan Annabi duka kayan nan wani kuka kawo?
Eh mana.
Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi.
To me abin godiya? Dan mun kawo miki irin wannan. Duk irin dukiyar da muka samu a Saudiya, dan mun kawo miki wannan ai ba komai ba ne.
Kuma gaskiya ne fa.
Kar ki damu.
Bari ma ki ji, za mu yi miki albishir. Ki je ki nemo gida duk inda yake mai kyau. Za mu siya miki, ya zama mallakar kanki.
Wai haka?
Ke fa gani kike wasa ne.
Aiwa, Bet Kabir.
Ke kina mamaki ne akan wannan al'amari? To, kar ki yi mamaki da wannan al'amari ko ki sa wasa a ciki.
Na sani, na sani wallahi ga ma alama kun nuna, na tabbatar wannan harkar ba wasa a cikinta. Kai, na gode.
Kar ki damu.
Na gode.
Kar ki damu.
Wayyo Allah na. Kai. Kai.
Ba zan yadda ba. A gaskiya ni ban yadda ba. Ki ma daina yin wannan maganar.
Haba Fadil, wannan abun fa gabaki ɗaya ci gaban mu ne fa.
Kinga, ba na son ƙara jin wannan magana daga bakin ki domin ba zan yarda da wannan uzurin naki ba, kin ji ko?
Fadil kaga, ko da a ce na je Saudiyan nan ba bai wuce ne shekara ɗaya ba. Kuma idan na da zaka ga arzikin mu ya sake karuwa a cikin gidan nan.
Dan magana arziki ki abin da Allah ya hore min alhamdulillah.
Haba Fadil, haba. Ka tsaya ka yi duba ga maganan da nake maka mana, ka gane me nake nufi.
Zulaiha, Zulaiha, Zulaiha. Ki daina wannan maganar. Ba abin zan duba a maganar ki. In Ina kan bakana kuma ba ja da baya, domin ba ki taɓa samun gurbi a zuciyata ba, kin gane ko? Abin da nake so da ke shine ba na son ƙara jin wannan zance.
Wannan mijin nan naki kamar dai yana bakin ciki da ke.
Ai ko hanyar arziki ne ya ga ya zo miki yana iya toshewa.
To, ni ma dai abin da na gani kenan. Fi sabilillah a ce wai mutum mijinka a matsayin mijinka yake amma wai yana maka bakin ciki?
Kuma dai da gaskiyarsa fa matar shi ce ke.
To gidan miji gidan firzina ne?
To, ai ko gidan prisoner ne akwai iya kwanakin da ake kayyade wa mutum idan ya gama ya fita.
Balla da ke da baki taɓa kashe ƙwaro ba. To mu da in lokacin nan yayi tafiyar mu za mu yi. Ki kaɗai kika san inda ɗakin ki yake yoyo.
A'a kun ga kai kai.
Ki da dube mu fa mu mun gama. Wallahi dube ki fa kina nan kina wahala.
Na gani na gan ku wallahi dan Allah to ku ban zuwa wani lokaci in same shi mishi magana in ya ki sai na san me nake ciki ko?
Ko ya kika gani?
Mishkila katir.
Kai dan Allah.
Wallahi.
Abin da take shirin yi kenan.
Amma kai ma ka san ba zan yadda ba. Sai ta ƙarshe duk abin da ta yi ta gama, amma ba yadda za a yi yadda ba.
Hai. Mace. To ai dama baka sani ba. Mace bai kamata ta je ta yi zaman Saudiya ba.
To, musamman ma kuma mata aure. Ka gani?
Hai. To yanzu Fadil, abin da nake so da kai, ka ƙara haƙuri. Ka danna zuciyarka har wannan magana ta wuce.
Haka ne. Abin da ka faɗa gaskiya ne. Tabbas zan yi ƙoƙari duk abin ta haka dai har lokacin abin ya wuce. Ka san dama tunanin namiji ba na mace ba ɗaya ba ne.
Yawwa, inda nake so in ji kenan.
Allah sa ta gane gaskiya.
Amin.
Ha! Mace.
Na ga dama.
Eh? Ai wannan ba magana da ya kamata ki buɗe bakin ki ga mijinki ba ne.
Oh, shi mijin yana ma matarsa adalci ne?
Wani rashin adalci na taɓa miki?
Ok, har ma ka manta me kamun kenan.
To ni ba san na miki wani abu, na miki wani abu sai ki faɗa min ne.
In ce dai nan wajen na zauna na talallabinka akan ka bar ni na je Saudiya ka ce a ta baka yadda ba.
Oh. Wanne kike magana kai da?
Eh.
To bari in gaya miki. In dai ina raye kuma akwai igiyar aure na a wuyanki, to ki tabbatar da cewa magana tafiya Saudiya an soke ta. Dan ba zan yadda ba.
Haka ka ce?
Haka na ce.
Ok, to mu gwada da ni da kai.
Ko? To shi. Mu zuba.
Oh, haka ka ce?
Haka na ce.
To shikenan mu gwada. Mu gwada.
Ki jaraba.
Zulaiha, na zo ne miki faɗa ba zuwan jayayya ba.
Na'am kawu.
Don Allah maganan ki tafiya Saudiya ki je ki zauna ba naki ba ne, da Allah ki bari.
Ni ma fa kawai ba wai tilasta masa na yi ba. Kawai tambayansa na yi sai ya hana ni.
Ai dole ya hana ki. A ce mata aure je Saudiya ta je ta zauna ba mutuncin ki ba ne. Ki tsaya ki bi mijinki sau da kafa don shine mafi alkhairi a gare ki. Ina fatan kin ji.
Shikenan. Na ji shawaranka kuma insha Allah za a kiyaye.
Allah ya miki albarka.
Bari in kawo maka ruwa.
A'a, zan tafi yanzu.
Amma ke Zulaihat, ba na gane miki. Ke ko ɗan farillan nan ma ba za ki je ki sauke ba. Dube mu fa.
Haba Aisha, wannan wace iriyar magana ce? Wannan ai mummunan furuci ne.
Ba wani mummunan furuci, gaskiya ne. In ka samu dama ka yi amfani da ita, in ka bari ta kubuce har abada ba za ta ƙara dawowa ba.
Har to shikenan ce miki aka yi ni ba ni da wata dama a hannuna? Ki ku tsaya mana ku gani fi sabilillahi.
Gaskiya ne na gaya miki.
Zumunci ne.
Kun zo yin me?
Sada zumunci.
Ga zumunci nan kin gani. Ku fita ku bar min gidana. Fita! Get out! Ku fita ku bar min gidana. Ban san ba. Lokacin mutum ke cewa ba ne?
Amma ke Zulaihat, ba na gane miki. Ke ko ɗan farillan nan ma ba za ki je ki sauke ba. Dube mu fa.
Haba Aisha, wannan wace iriyar magana ce? Wannan ai mummunan furuci ne.
Ba wani mummunan furuci, gaskiya ne. In ka samu dama ka yi amfani da ita, in ka bari ta kubuce har abada ba za ta ƙara dawowa ba.
Har to shikenan ce miki aka yi ni ba ni da wata dama a hannuna? Ki ku tsaya mana ku gani fi sabilillahi.
Gaskiya ne na gaya miki.
Sada zumunci ne.
Kun zo yin me?
Sada zumunci.
Ga zumunci nan kin gani. Ku fita ku bar min gidana. Fita! Get out! Ku fita ku bar min gidana. Ban san ba. Lokacin mutum ke cewa ba ne?
A zubo maka abinci? Ina ma magana ka mun shiru. Tashin hankali. Amma wannan gayan baka san halina ba. Wallahi sai na kunna ma goban da ba ka taba iya kashe ta ba. To kan wannan.
Ya kamata fa ka tsaya ka saurare ni. Dan tun jiya nake bin ka, ka tsaya mu ka ƙarshen maganan nan.
Komai a duniya yana da ƙarshen sa. Mujadalar da take tsakanina da ke ce dai kawai ba ta da ƙarshe.
Shi yasa ni ma nake so mu ka ƙarshen mujadala.
Da kwa kin kyauta in kika yi haka.
Ka kasa kunnen ka ka saurari abin da zan faɗa maka.
Kunnuwa na ba su da mukulli. Balle ki tunanin cewa kulle suke. Duk abin da kika faɗa zan yi ji.
Na bi ka da lallabi. Na bi ka a hankali. Na maka a cikin kwanciyar hankali. Ka yi ka gane abin da nake nufi. To bari na gaya maka gaskiya, in dai har ina cikin gidan nan ba za ka taɓa samun ɗa tare da ni ba.
Yau ban da ke da abinki, haihuwa Allah ne ke bayarwa.
Na san da haka.
Alhamdulillah tunda kin san da haka.
To bari na gaya maka, so bakwai ina zubar maka da ciki a cikin gidan nan. Sai na ga bai kamata in dinga ɓoye maka ba, ya kamata na gaya maka gaskiya ka daina wahalar da kanka.
Ciki na?
Eh.
A gidan?
Eh.
So bakwai?
Eh.
Kike zubarwa?
Eh.
Ni? Tunda ki nuna cewa ke shedaniya ce, ya kamata ni ma yau in nuna miki tawakkala. Ashe ke annabi ya ce baki da mutunci? To ina so ki san wani abu ɗaya. Na sake ki saki ɗaya. Kuma in har kika bari na dawo da yamma na ta da ke a gidan nan, wallahi sai kin wula.
Lalle wannan shi ne ƙarshen mujadala. To amma kai me yasa baka taɓa ga ka taɓa aure ba?
Abin da ya faru tsakanina da Zulaiha ba na son ƙara tuna shi sai.
Labarin da ka ba na yarda da shi. To amma wace take buguwa kullum? Ka san ta?
Eh to ina ganin kamar akasi aka samu. Kamar ba ni take nema ba.
Ka san abin da ke so to? In ta ƙara buguwa ka ce ba kai ba ne ka ce.
Ba komai. Hakan za a yi.
Kai haƙuri ka ji.
Ba da.
Kuma dan Allah. Ka yafe mun ka ji.
Kuma ya wuce. Insha Allah.
Gode.
Ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen.
Zulaiha ce matarka. Ni na san za ka yi mamaki. Amma wannan ba abin mamaki ba ne.
Ina so ki gane wani abu ɗaya. Daga gare ki babu wani abu da zai kasance ya bani mamaki ko kuma ya zama na burgewa.
Haka ne. Na san ka da kaifin hankali ga kuma tunani. Ina dai fatan bugo maka wayan da nake. Ba na ɓata maka rai.
Babu wata alaƙa ko dangantaka da ta yi tsakanin da ki. Kin gane ko? Illa musulunci. Daga yau sai yau ba na so ki ƙara kira na waya, in ba haka barin ki zai ɓaci.
To na ji mai gida. Ba zan sake kiran ka ba, ka gafarce ni.
Ka ga ka ɓata riganka? Sai ku je.
To ya zai? Mijin yana gaban matarsa ya mijin shi.
Ni ya dai.
Ko?
Na san za ku yi mamakin ganina a gidanku. So ku yi haƙuri, ya zama min dole ne na dawo, saboda ba inda ya kamata na je face gidana.
Fadil, wace ce wannan? Kuma daga ina take?
Ita ce tsohuwar matata wadda na baki labari.
Oh, ki haƙuri, bai miki bayani ba ko? To bari na miki cikakken bayani a kaina domin ki san ni wace ce da kuma matsayina. Ni ce uwar gidan gidan nan, wato mata a gun Fadil.
Ke, Zulaiha, kina hauka ne? Ba ki da hankali ne ko me? In ke mahaukaciya ce, to mu nan mun san abin da muke yi. Kin gane ko? Banda hauka ya za a saki mata ta tattara kayanta ta dawo, tana isa tana cika tana cewa wani isa mata gida ce ta dawo gida. An taɓa yin haka? To abin da ke so da ke, ina so in gargaɗe ki da cewa ki tattara ina ki ina ki fita ki bar min gidana yanzu yanzu nan. In ba ki fita kin bar min gidana yanzu yanzu nan ba, ko in ci miki mutunci ko kuma ki wulaƙanta. Kin ji na gaya miki.
Gudun walakancin shi yasa na zo gidanka. Yanzu kai zaka so a ce matarka tana yawo a hotel? A matsayinka na miji. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Kuma ka sa a sanadiyanka na rasa su gabaki ɗaya a wajen faɗan aurenmu da kai. Don haka ba inda ya kamata na je da ya wuce gidanka.
Ke, duk abubuwan da ke faɗa ni ba su shafe ni ba. Kin gane ko? Ba abin da ya shafe ni da abubuwan da ke gaya min, kuma ina sake yi miki gargaɗi ki tattara ina ki ina ki fita ki bar gidana.
Fadil.
Kawai na gaya miki ki fita ki bar min gidana.
Fadil, abin da nake so ka gane, ta ce dan darajar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka dubi halin ta zo da shi, kuma ka dubi furucin da take yi, kuma a matsayin ta na mace. Kai mata wannan alfarma.
Wato
Ba na son ka ce komai, ya haƙuri. Ya haƙuri. Kuma mece ce ita a kanka zan iya ɗauka. Mu je ciki. Mu je ciki.
Yasa kai kullum a cikin fushi kake?
Duk abin da mutum yake so in har ya rasa shi, to dole ne ya shiga cikin wani hali. Ni ina ganin rayuwata ma ta zo ƙarshe.
Wannan wace irin magana ce mara ma'ana? Rayuwarka fa yanzu ka fara. Idan wata hanyar ta rufe, ai sai ka buɗe sabuwa.
Hakan ma rayuwa ce.
Eh mana, abin da nake so da kai, ka cire tunanin Khadija a ranka. In har ƙofa ta rufe, to me za ka tsaya jira a gurin?
Ai mantawa da Khadija ba zai taɓa yiwuwa a gurina ba.
Zulaiha! Zulaiha! Zulaiha ke! Zulaiha! Akan me zaki zo ki kwanta akan gadona? Saboda me?
Ka dawo?
Tambayar da nake miki daban, ki bani ansa tambayar da nake miki.
Menene Fadil da na kwanta akan gadonka? Ai a tunanina ni ma matarka ce ko?
Ƙarya kike yi, baki da muhalli. Dangantakar da take tsakanina da ke ta riga ta wuce, ya kamata ki san wannan, kuma ke da hannunki ka rusa dangantaka.
Haba Fadil. Dan harce da haƙori ma suna saɓawa. Su shirya, ballantana mutum da mutum.
Kai! Me haka?
Fadil, idan aka samu saɓani tsakanin ma'aurata, ana iya dawowa a shirya kuma a zauna tare. Kamar wani abu bai taɓa faruwa ba.
Bari in ga miki wani abu ɗaya. Ya kamata ki san cewa gidan nan ba gidanki ba ne, gidan Khadija ne, baki da hurumi a gidan nan. In kina tunanin cewa kina yaudarar kanki, to ki san wannan, ki tuna ki san cewa ya kamata ki daina yaudarar kanki. Kin ji ko? Shawarar da zan baki kenan.
Saurayin da babu kamar sa gare ni na taho kai ceto. Ga zuciya tana yin kuka, idaniya tana ta kwarara. A gaje ni zo kai min ceto laifuka ba zan ƙara ba. Dai da na sani da ban fargaba yau zuciya na kuka. Tsuntsu na so da bai san sabo baya tashi ya aje ni a baya.
Abinda da kike yi wa dariya gobe za ki yi masa kuka. Da na sani ashe ya ce ta kai ki ta baro ki a baya.
Da na sani ashe ya ce yau idaniya na kuka. Bugu na zuciya na sassarfa zazzaɓi jiki ya sauka. Na san kai ya zamanto min sabo a zuciya kamar na yi hauka. Abinda na yi ma na san da wuya ni a yau na san afuwarka. Yau zuciya kamar hadarin kaka da wuya ruwa ya yi sauka.
Abinda da kike yi wa dariya gobe za ki yi masa kuka.
Tsuntsu na so da bai san sabo baya tashi ya aje na a baya.
Duk wanda ya yi sheƙa ta ƙaiƙayi kansa ne yake komawa. Da sannu sannu ramin ƙarya komai zurfinsa zai yi ƙurewa. Dukkan abin biɗa a gare ki a baya na yi babu gazawa. Ƙarshe ƙura da ƙasa a idanu na ke kai watsawa. A yanzu tun ba a yi nisa bakin ɓatakin kasa gane hanya.
Dai da na sani da ban barka ba yau zuciya na kuka.
Da na sani ashe ya ce ta kai ki ta baro ki a baya.
Rashin sani ya sani sakin reshe na kama ganye babba. Shi san zuciya yau na gane ƙarshen sa ba zai kyau ba. In na tuno da baya ido ba za ya daina yin
Ka ɓace hanya, a yanzu ni da ke ban mu dace bakin sani ma ina jin kunya.
Dai da na sani da ban barka ba yau zuciya na kuka.
Da na sani ashe ya ce ta kai ki ta baro ki a baya.
Ina ma a ce zan yau dace murmushin ka in yau kalla.
Murmushi ko ba soyayya ba laifi ina yi ki karɓa.
Da hankali na zai zama kwantawa fuska ta samu kamala. Ba dan ni ba kai yi min abuwa domin ma'aikin Allah.
Muhammadu Rasulillah domin sarahama ke sauka.
Ni da na sani da ban barka ba yau zuciya na kuka. Tsuntsu na so da bai san sabo baya tashi ya aje na a baya.
Abinda da kike yi wa dariya gobe za ki yi masa kuka. Da na sani ashe ya ce ta kai ki ta baro ki a baya.
Waye?
Khadija, da Allah wa ɗauki wayar ki ne?
Zulaiha ce tsohon matan Fadil.
Me?
Ta dawo daga Saudiya yanzu dai ta tare a gidan nan.
Ta dawo gidanku ke faɗa min?
Eh mana, amma kuma ni tafiya zan ba mata gida. Dole.
To wallahi kake haka, ina Fadil ɗin yake ne?
Ban sani ba, ba sai me yake ba wallahi.
Hello? Hello? Fadil, da Allah kana ina ne yanzu?
Ina zaune a cikin falo ne.
Don Allah me yasa ka bar tsohuwar matarka ta zauna a gidanka?
Haka ne. Ni kana na san cewa zamanta a gidan nan babban illa ne.
To ya kamata ka gaggauta da abin da za ka yi, in ba haka ba komai zai iya faruwa.
To na gode, bari in je in same ta a cikin ɗaki, na san abin da zan yi.
To shikenan Fadil, na gode.
Kafin ki wani tunani ko kuma ki yanke wani hukunci a zuciyarki, ki haƙuri ki ɗan bani ƙanƙanin lokaci.
Wani irin lokaci kake son in baka akan wannan al'amarin? Eh?
To amma kar ki manta. Ke fa da bakin ki kika ce in haƙura in bata ta yi kwana 2 a gidan nan. Yanzu gashi ta same mana masifa.
Haka ne, amma fa ka manta mata kace.
Ni gaskiya ni Zulaiha ba ta da wani muhimmanci a gurina.
Kawai dai maganar da kika faɗa ne yasa na bata. Kuma ita baƙuwa ce, yadda ta zo haka za ta tafi. Ya kamata ki san wannan.
In kana ganin haka daidai ne, to shikenan, ita ta jiyo.
Yadda ta zo haka za ta tafi. Kin gane ko?
Ni na san ka, shi yasa na ce bari in zo in gaya ma, ka riƙe abin da zai amfane ka a rayuwarka.
Ban gane ba, Wasila.
Na sa maka aiki a kamfanin babana. Don haka ka je ka kwanta da wuri, da sassafe zan zo. Mu tafi sai ka fara aikin.
Ni ko na kwanta ma, Wasila, bana iya bacci.
A kullum ina faɗa maka, ka cire wannan abin da yake cikin zuciyanka, ka riƙe abin da zai Ba wai an ce ka cire ba ne, a'a, ka manta da shi kwata-kwata a rayuwarka.
Allah ya sa zan iya yin.
Wa kake jira ne na ga ka zauna ka yi shiru? Ko akwai abin da kake jira a kawo maka ne?
Ina jiran matata Khadija ne ta zo mu ci abinci. Bari man jin kira ta.
A'a, haba, Fadil. Ka tsaya mana in kira maka ita, ba sai ka sha wahala. Barka da safiya.
Barkanmu dai.
Daga gani jiya baki samu isasshen bacci ba. To mai gida yana kiran mu.
Mu je.
Sweetheart, ya kai?
Barka da kwana mai gida.
Lafiya lau. Zulaiha, wai yaushe za ki tafi ne?
Haba Fadil, ka kwantar da hankalinka mana. Idan lokacin tafiya ya ai zan tafi ko?
Eh, kin san ba na so abin ya kai ga ni in buɗe bakin ci miki tafi ne ki ɗauka in wulaƙanta ki, sai ki tambaye ki.
Zan san abin da zan yi a kai.
Dadi bai cancanci haka ba. Ya kamata a ƙa'idanci duk baƙon da ya zo a gare ka, ka kasance mai barin shi har ya kai lokacin da zai tafi. Tunda shi ya kawo kanshi ba ka kawo shi ba.
Eh, je ki ɗauko mana plate ko mu ci abinci. Ina fata za ki excuse ɗin mu ne da matata mu ci abinci.
Ai ni ma na ci abincin.
Wasila, sai yanzu ne da gaskiya ke gaya mu. Dan kin lura rayuwata ta fara canjawa.
Ita duniya ai lokaci ce. Sanda baka yi amfani da wannan lokacin ba, to a banza yake tafiya.
Na san da haka, Wasila.
Shi ne kake so ka bar rayuwarka a cikin kunci?
Kin ga dakata. Da fa ke ce kika tsinci kanki a halin da na tsinci kaina, da ba za ki dinga wannan maganar ba.
To Allah ma ya kiyaye.
Amin.
Ke ma fushi kike da ni?
To dole ne in yi fushi da kai. Me yasa baka kore ta ba?
A zahiri ni ma haka na so.
To ya aka yi ka bar ta?
Kin ga ita da kanta Khadija ta ce in bata ta yi kwana 2 a gidan.
Me dangantakar su da ita har za ta ce a bar ta ta zauna a cikin gida?
Zulaiha ce ta ba ta tausayi saboda abun ta gaya mata. Ta gaya wa Khadija cewa sanadiyar maganar auren mu iyayenta suka rasu. Abin da ya sa Khadija ta tausayin ta kenan.
Wannan magana ya kamata ka yi tunani a kanta don ka zartar da hukunci a kamarin da yake faruwa.
Shikenan. In Allah ya ni kaina zan yi ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan mujadalar. Saboda ni kaina na fahimci cewa an ban yi hakan ba, to lallai ina da matsala a tare da ni.
Ni na san ka da dogon tunani, amma don Allah ka kwantar ma ƙawata da hankali.
Na gode Ramatu, ina son magana. Bismillah mu shiga.
Gaskiya sai ɗin jan bakin ki yayi kyau. Wannan isa duk abin da nake so shi kike so ne.
Sai dai kuma ki san duk abin da mutum yake so ba lallai shi yake samu ba.
Ke ma fa kin ce wani abu. Amsar ki ta yi daidai da maganar ki. Amma sai dai waɗannan kayan kwalliyar sabi ne. Wa ya aiko miki da shi?
Mijina ne siyo min saboda ra'ayi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masa kwalliya kuma ya yaba shi yasa.
Haka ne. Dama an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka.
Musamman ma mace wacce ta doshi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta raya shi ne aure mace a ɗakin mijinta.
Gaskiya fa kin iya magana domin na ji daɗin kalamanki.
Kyan matambayi in yayi tambaya samu amsarsa. Ina fatan kin gamsu da amsoshina. Amsata shine na yi kyau na raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗakin mijina nake. Sirrin kenan da yasa kika ga kyau na, kika kyan kayana. Ke fahimce ni? Da halamun kamshin ki yayi.
Wai me kike so ne ki gaya mu?
Akwai abin da nake so in gaya maka.
Amma yana cikin zuciyana ne a ɓoye. Na kasa gaya maka kuma.
To a yanzu dama ta samu. Ko kina so ki yi wasa da damar ki ne? Ke fa kika ce komai lokaci ne. Ko kina so ki yi wasa da naki lokacin ne?
Ba wai wasa da lokaci ba ne.
To menene?
Ba komai.
Tsakaninki da Allah.
Gaskiya da komai.
Menene ki gaya min ko me?
A gaskiya ina son in aure ka. In kuma ban aure ka ba, gaskiya zan iya shiga wani irin hali a rayuwa.
Don Allah ki bar wannan maganar a yanzu.
Tasa saboda haka ba da shamaki akan shigowa ɗakin ki.
Haka ma mata tana da haƙƙi akan mijinta in har mijin yana da adalci.
Dole ki faɗa ka domin ranki a ɓace ki. Da a ce ranki ba ɓace ki ba, za ki faɗi wannan magana da kike faɗa ba.
Wannan magana taka ba ta da muhimmanci a gare ni ko kaɗan.
Ina so ki fahimci wani abu. Wato abin da ke
Ba na son jin komai. Ba na son kan wani magana komai, ba na son ji.
Me yake faruwa ne? Naga kun tsaya kun yi shiru. Ah, ko da yake ma in wani abu yana faruwa na san ba za ku iya gaya min ba, saboda ku ɗauke da muhimmanci a cikin gidan nan ba.
In kika ga an sa mutum a cikin abu, ai abin ya shafe shi ne. Wannan magana ba ta shafe ki ba. Kuma shigowa da ke cikin ɗakin nan bai dace ba, ke kin san haka. Sai ki gaggauta fita ki ba mu guri.
Ai in ka ga na fita daga cikin ɗakin nan, sai dai ka zaɓi ɗaya, ko ni ko ita.
Na ji daɗin wannan magana da kika furta. Abin da nake so ki gane shine yau rana ta yi wadda ki tattara ina ki ina ki bar gidan nan, domin dama alfarma aka miki ka zauna.
Na je ina? Na bar gidan nan?
Eh.
Kai ma ka san ba zai yi ba. Ba zai taɓa yiwa na bar cikin gidan nan ba, ko ka manta da suna na aka siya gidan. Kuma magana.
Ta yaya aka yi kai sakaci har ka bari ta tafi gidansu?
Wallahi kawo ranta ne ya ɓaci saboda maganar Zulaiha. Shi yasa ta tafi gida.
To yanzu wani hukunci ka ɗauka?
To, ni da gaskiya kawo abin da ke ne yi shi ne zan je in sa a fitar da ita daga gida na ƙarfi da yaji.
A'a, ka yi kuskure. Ai tun da ka bari ka sa sunanta a jikin takarda, hanya mafi sauƙi za ka biya da za a fitar da ita kurum. Don sharri take neman ka da shi.
To shikenan, tunda ka ce haka ba damuwa, hakan za a yi.
So Allah ya wuce mana gaba.
Amin.
A gaskiya wannan mutumin ba ke ɗaya ya ciwa mutunci ba, wallahi mu ma ya ci mana mutunci.
Amma ni ina ganin ba Fadil ba shi da laifi. Kawai dawowa tsohuwar matarsa shine abin da ya kawo dagula wannan al'amuran. Amma kuma insha Allah ba zan bari abin ya lalace ba.
Ainihin na ganin kasancewar hakan ma alkhairi ne a gunmu, sai dai kawai mu roƙi Allah da abin ne ya faru tun yanzu.
Me yasa kake haka? Ana ƙoƙarin gyara abu, kai kana ƙoƙarin ɓatawa. Kar ka manta fa yaji ta zo ba sakin ta yayi ba.
Mama, ba za fa ta koma gidan wannan mutumin ba.
Mai gida. Ya ka da ko magana ba za ka mun ba za ka shige.
Ina so ki fahimci wani abu ɗaya. Duk abin da kike nufi na fahimta, kuma ba za ki taɓa samun nasara ba. Kin gane ko?
Ni ina fa da kake gani ba ina nufin ka da sharri ba ne. Ina nufin ka da alkhairi ne. Inda sharri nake nufin ka sai in ɗauki gidan nan in sa a kotu. Sai a kasa kashi biyu, a baka rabi, ni ma a ban rabi. Amma don me ba na nufin ka da sharri? So nake a dawo a sasanta mu zai zama ma'aurata tsakanina da kai.
To in kina tunanin cewa kin shiga tsakanina da matata kin raba mu, to wannan tunanin ma ya gushe a tare da ki. Kin san abin da sa na baki? Na baki ne saboda yadda kika ɗauko kafa kika shigo gidan nan, haka nake so ki tattara ina ki ina ki ɗau kafa ki ki bar gidan nan.
Zan ga inda za a yi ai haka ko.
Duk mai ra'ayi da ma kallo bai kare a gurinsa ba. Ki saurara naki abin da zaki gani. Allah ya ba mu sa'a.
Na kira ki ne akan mu nemi maslaha tsakanin ma'auratan nan. In ba haka nan ba abun zai ta tafiya har mu kasa samu gyaran abu.
Gaskiya ne, amma ni ma zan yi iya bakin ƙoƙarina na fahimtar da Khadija akan wannan al'amarin da yake faruwa. Amma kin san ta, ita ba mai son magana ba ce, kullum tana zaune shiru. Amma Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi kawai.
Amin.
Faisal, gaskiya kamata ka sake zage dantse kaga wannan yarinya an bata takardarta. Haba, ni ka bani mamaki yadda kake da structure. Ka haɗu wanda ko mata 10 ne a wuri in dai ka tsaya murmushinka kawai wallahi sai ya janyo hankalinsu. Faisal, haba jarumina, haba gwanina.
Wannan maganar da kake faɗa, na riga ka a zuci ne, ka riga ni a baki. Kuma kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido, idan har ka ga na bar Khadija, To Allah ya yi kawai ba matata ba ce. Ni yanzu ƙoƙarin da zan dage a kai shine mutumin nan kawai ya bata takardarta.
Shine kawai.
Abin da na sa a gaba kenan.
Babu wannan haka ma shine, kuma ma tana son ka fa. Kar ka manta fa ribar soyayya ƙwaya biyu ce, ka so a soka, ka nema kuma a baka. Ko ta ko ina fa ka haɗa. Ka ji gwani na, shine kawai mafita.
Haka ne abin da ka faɗa. Abin da na gaya ma a baya zan daɗa maimaita ma, Ubangiji Allah kawai shi zai sa. Dan ka san aka ce Allah to an gama komai.
Shine.
Kuma na gode da irin wannan shawarar da kake ba.
Shine ka sake zage.
Lafiya? Me kake so a gidan nan?
Na son ga Khadija.
Wace Khadija? Kuma me dangantaka Khadija kake so kai magana da ta?
Faisal, dan Allah dan Annabi ka ƙyale. Kar da ka san dangantakar da ke tsakanin da Khadija ba sai na tsaya ina ma wani dogon bayani ba.
Fadil, ka riga ka sa wuka ka datse dangantakar da take tsakaninka da ita. Khadija ko me kama da kai ba ta son gani. Dan haka ka riƙe mutuncin kanka, dan Allah ka koma inda ka fito.
Ina so ka ƙyale ni in je in ganta, ni na tabbata za ta saurari abin da zo da shi.
Na riga na gaya ma ba zan baka izini ka ganta ba.
Na haɗa ka da Allah da Annabi. Ka ƙi ka amince. To ina so in tabbatar maka da cewa yanzu ko da da ƙarfi na ne sai na shiga na je na ganta. Ka ji ko?